Wanda suka yanka don wannan Kirsimeti ɗin aka ce ba da a ci ba, don su ma yanka ɗin ma wani Kirsimeti su ma bidiya ne a wurin su. Annabi Isa bai yi ba, su ma bidiya ne, ba inda aka ce su yi.
Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi biɗa ce, ba ta a cikin addininsu. Duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne.
Da Kirsimeti da Maulidi duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Kada a yi yanka da Maulidi ka je ka ci, ba ruwan kar ka je, ba ruwan kar. In ka ci ka taimaka, ka yarda da abun kenan, ka taimaka musu kenan.
In sun yanka sun baka, in kana so ka ci, ka ci. In ba za ka ci ba, ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kar ka ce haramun. Wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi.
Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, ya ƙara yin wata magana wadda ta haddasa cece-kuce tsakanin mutane, musamman musulmai, inda yake cewa Maulidi da bikin Kirsimeti wanda Kiristoci suke yi duk abu ɗaya ne, ɗan Juma ne da ɗan Jummai. A yau Litinin ne dai aka yi wannan biki na Kirsimeti a duk faɗin duniya, wato 25 ga watan Disamba, wanda Kiristoci suke murna da haihuwar Annabi Isa wanda yake a karantarwarsu. To kusan dai duk lokacin da wannan biki na Kirsimeti ya zagayo, malamai suna yawan yin maganganu a kai. Wasu su ce haramun ne musulmai su ci abincin da aka yi domin Kirsimeti, sannan kuma haramun ne su taya Kiristoci murna ta Kirsimetin. Wannan fahimta kuma ta cewa musulmai ba za su ci abincin Kirsimeti ba, ba kuma za su taya Kiristoci murnar Kirsimetin ba. Malamai da dama a faɗin duniya sun tafi akan wannan fahimta. Sai dai akwai wasu tarin malaman da suka ce ai wannan fahimta da ake yi kwata-kwata ba daidai ba ce, wanda su a tasa fahimtar ya halatta 100% ka ci abincin Kirsimeti, ya kuma halatta ka taya Kiristoci murna ta Kirsimetin. To a nan ne fitaccen malamin Izala ko kuma a ce Salafiya, wato Sheikh Idris Bauchi, ya faɗa ƙarara a tashi fahimtar cewa cin abincin Kirsimeti ga musulmi haramun ne, amma ragowar abinciccika da Kiristocin suke yi na yau da kullum musulmai za su iya ci. A cikin bayanin ne kuma Sheikh Idris ya magana da ta haddasa rikici, wanda yake cewa ai Kirsimeti da shi da Maulidi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato duk abu ɗaya ne. Don haka Sheikh Idris ya ce cin abincin Maulidi haramun ne, haka cin abincin Kirsimeti haramun ne. Ga kuma lafazin kai tsaye daga bakinsa.
Wanda suka yanka don wannan Kirsimeti ɗin aka ce ba da a ci ba, don su ma yanka ɗin ma wani Kirsimeti su ma bidiya ne a wurin su. Annabi Isa bai yi ba, su ma bidiya ne, ba inda aka ce su yi. Saboda haka wanda suka yi wannan ba za ka ci ba, amma sauran abincin su na yau da kullum da aka ce wa da'amul ladina utul kitaba hillul lakum, wannan sai ka ce wannan na ɗabi'a ne, amma ba da wanda aka yi don wannan bid'an ba. Da Kirsimeti da Maulidi duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Kada a yi yanka da Maulidi ka je ka ci, ba ruwan kar ka je, ba ruwan kar. In ka ci ka taimaka, ka yarda da abun kenan, ka taimaka musu kenan. Kun gane? Awa kar ku je. Ba a taimaka ma barna, barna kyamanta ake yi, ko ba gane ba ne? In kuma ka je suna yanka kana ci kana da wani, ka yanka sun tafi Maulidi, daga yanka wata sun je gidan Maulidi, ko sun je su ma suna zaga gari ana rawan banjo da su, kar ka yadda. Kun tuna wata shekara a nan wani ɗalibin nan majalisin ya rage kwana ɗaya ne ko bida ya Maulidi a nan ne nasiya. Ai kun ji me nace? Nace kar ku yadda ku je kallon su ma. In kuka je kallon su, duk musibar da ta same su, yusibukum ma asabahum, duk musibar ta same Maulidi su ma da same ku. Kar ka bar 'ya'yanka su je. Shikenan mutumin ka a nan yake zaune. Kawai ranar Maulidi sai bar 'ya'yansu suka je. An je ana zagaye na kawai ne zo burma faɗan wuka ciki. Nan take mutu. Ɗalibin na mace ne uban ce ba ka gani ko ka ga abin da na faɗa ko? A wannan shekarar 'yan Maulidi tsakanin su da Allah ya sa fitina mutane nawa kashe? Da yawa. 'Yan Maulidin ba su ya su. 'Yan sara sukan cikinsu. To da bai je ba musiba za ta same shi? Lokacin da halakar da mutanen Annabi Lutu, me Allah ya ce? Wala yaltafit ahadun minkum illa imra'ata. Kar ku waiwaye, ko waiwaye aka ce kar ka yi, balle ka tsaya. Wamdu haistu umarun, kace inda aka ce ku yi kawai ku dosa, ba waiwaye. Dan ka waiwaya wannan kyallin bomb din ma zai ɗauke maka idanu. Waja'alna 'aliyaha safilaha. Kaza sai da mala'ika Jibril ya ciccibe ta, Aka je sama yu kif aka kife su. Nan kuma aka ce ruwan bom daga sama, daga jahannama. Wa amtabna alaihim hijaratan min sijjin, daga wutan ka ruba ka sake musu. Wala kana idan yan bidi'a suna abun su, wuri ne da Allah yake fushi da shi, karkace karkace fa. Musamman maulidi Allah na fushi da gurin, karkace, don iskanci ake a wurin. A haɗu mata da maza ana gwatso, karkace ka da shirka da kiran Inyasi da kiran Tijjani. Wallahi in ka je duk musiban da ya same su zai same ka. Karkace, karka bar ƴaƴanka su je, ka bar su yi ta iskancin su, su fusa ta Allah, Allah ya kama su. Wannan bai na maka garfa nake gaya maka, ba boyo boyo, karka bari, gar nake gaya maka, gar nake gaya maka, ba wani boyo boyo. Yawa, mu ba ma yi wa bidi'a gata, ba ma mata gata, shegiya kwaye ta muke yi kowa ya gani. Yawa, yawa, gaskiya ne, gaskiya ne. Idan su Bakarti, su Jafar Jafar wanda ya gudu zuwa Ingila, idan sun yi zaman fashi sun zage mu, sai mu bar su da Allah. Ba mu bar su da Allah ba. Kaza suna zama wannan shirin, wai suna shirti, wai har wani ɗaya daga cikin suna cewa wai ne awa guda ina mai da raddi a mimbari. Dan jarida fa ke wani magana, Jafar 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 shi ke faɗa, wai shi ma yana mai da raddi. To wai raddi yake mayarwa? A shi malamai ne suka lakana masa, ya ji a irin wannan social media ne yake zo yake faɗa. Har ma ya ce wai mun ce musu kafirai, mun kafirta yan maulidi, wai mu ne muka kafirta su. Ko kun ji? Ba ku ji ba, amma shi ya ji. Ya kawo gurin? Ha, ya dai ya kawo wa? Sharri ne kawai, sharri ne. To in ba ma tsayarsu ba, me ya haɗa su da magana addini? Ko da kuke bashin bakin demokuraɗiyya, ko ba ka bane? Fashi bakin ciwa-ciwon gwamnati, ko ba shi kuke yi bane? Fashin baki akan ECOWAS, ƙungiyar Afirka da sauran ƙungiyoyi, me ya shigo da ku addini kuma? Tsadan kayan masarufi, ko ba ka bane?
To sai dai marigayi Sheikh Albani Zaria ya yi magana da ta hannun riga da ta Sheikh Idris, duk da cewa shi ma ɗan salafiya ne, wato tafiyarsu ɗaya da Sheikh Idris kuma fahimtarsu ɗaya. Ga kuma bayanin Sheikh Albanin a taƙaice.
Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi bid'a ce, ba ta a cikin addininsu. Duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne. In sun yanka sun baka, in kana so ka ci, ka ci. In ba za ka ci ba, ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kakka ce haramun. Wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi.